الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowane zamani kamar yadda ya dace da kowane lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addini daga Allah Subhanahu wa ta'ala yake, wanda ya halicci bayi ya kuma san su yadda ya kamata. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, kuma Allah mai tausasawa ne kuma gwani wajen iya ba da labari. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gano hukunce-hukuncen matsaloli waɗanda babu su a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar haɗa su da matsalolin da suka zo a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Masu mu, idan ba a manta ba, muna nan muna yin bayani akan manufofi na wasu daga cikin babubbuka waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya su a fiƙihun Musulunci, inda kowanne babi muke ɗauka mu yi bayani akan muhimman manufofin da ya ƙunsa. Mukan ɗauki kowanne babi mu yi bayani akan muhimman manufofin da ya ƙunsa da kuma abubuwan da za mu iya ganowa a ciki, inda muka yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ibadoji gaba ɗaya. Mun yi bayani akan manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta kyautatawa bayi da kuma manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da haɗin kai da sauransu. A yau insha Allahu ta'ala za mu tafi zuwa wani abu wanda yake mai mahimmancin gaske, wato manufofin ƙissoshin Alƙur'ani. Waɗanne manufofi ne suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ke kawo ƙissoshi da kuma labaran al'ummomin da suka gabata? Allah Maɗaukakin Sarki ya yi amfani da usulubi na kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani ba don wani abu ba illa saboda ƙissa tana da tasiri a cikin rai. Lokacin da ake baka labari za ka shantake ka dinga sauraron waɗannan labaran, to amma kuma tasirin da labarin zai yi maka ba dole ba ne ka gane. Don haka ƙissa tana da tasiri sosai da sosai lokacin da mutum yake sauraranta da kuma lokacin da mutum yake jinta. Don haka shi yasa idan muka kalla, Allah Subhanahu wa ta'ala yana yawan kawo labarai a cikin Alƙur'ani, wani labarin ma yakan maimaita shi a gurare da yawa. Menene dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo waɗannan labaran, har ma wani lokacin wani labarin za ka ga an maimaita shi sama da sau ɗaya? Me hikimar yin hakan? Daga ciki akwai koya wa mutane ladabi a lokacin da suke yin magana, musamman kuma waɗanda suke yin wa'azi. Za a koyar da su ladabi game da yadda ya kamata mutum ya yi magana. Daga cikin misalan wannan shine lokacin da Annabi Nuh yake yi wa mutanensa wa'azi, sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin, tabbas mu muna ganin ka a cikin ɓata wanda yake mabayyani. Shi kuma da ya tashi sai ya ba su ijaba wacce take mai girma, wacce take nuna hankalinsa da kuma ladabinsa. Sai ce ya qaumi laysa bi dalala walakinni rasulun min rabbil alamin. Ya ku mutane na, ni fa bana cikin ɓata, ni manzo ne daga Ubangijin talikai. Kaga inda wani ne aka zage shi ko aka taɓa shi sai ya maza maza ya rama, amma kaga da ya tashi Sai shi da kansa sai ya ba su amsa wacce ta fi dacewa da muƙaminsa da kuma darajarsa. Don haka yana daga cikin fa'idoji waɗanda mutum zai samu shine zai koyi ladabin magana. Kaga Allah Subhanahu wa Ta'ala lokacin da ya tura Annabi Musa zuwa Fir'auna, cewa ya yi da shi faƙula lahu ƙaulan layyinan la'allahu ya tazakkaru aw yakhsha. Ku gaya masa magana wacce take mai taushi, babu mamaki ya zama ya wa'azu ko kuma ya ji tsoron Allah Subhanahu wa Ta'ala. Don haka kaga wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da mai wa'azi yake karanta ƙissoshin waɗanda suka gabata, to wannan zai taimaka masa sosai wajen ya samu ladabin magana, wajen ya gane irin yadda ya kamata a yi magana da waɗanda suka saɓa a manhaji. Yana daga cikin hikimomin shari'a da kuma fa'idojin shari'a na kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani shine kasancewar hakan zai taimaka wajen mutum ya wa'aztu. Sa'adi yana cewa fa fi hadhihi al-qisas min al-wa'zi wat-tadhkiri wat-targhibi wat-tarhibi wal-faraj ba'da shidda wa taysir al-umuri ba'da ta'assuriha wa husn al-awaqib. Yake cewa ƙissoshin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake faɗa na mutanen da suka gabata akwai wa'azi a ciki, akwai tsoratarwa, akwai kuma samun faraj ba'da shidda. Ma'ana yanzu idan ka karanta kissa Annabi Yusuf, kaga duk zaka samu waɗannan abubuwan, zaka samu wa'azi, zaka samu alfaraj ba'da shidda. Ma'ana bayan ya je ya zama bawa, daga baya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya shi ya zama babban mutum a Misira cikin masu sarauta. Sannan kuma kaga ya samu husnul awaqib, ya samu cewa ya samu ƙarshe mai kyau. Shi yasa suka ce tallahi laqad atharaka Allahu alaina, mun rantse da Allah tabbas Allah Ubangiji ya ɗaukaka ka a kanmu. Sannan kuma a cikin wa'azin da akwai ba da haƙuri ga waɗanda suke cikin baƙin ciki. Don haka ba wai buƙatar kawo ƙissoshin Alƙur'ani shine a yi hira ba irin yadda wasu suke yi. Kawai za a yi wa'azin turmi a tashi kawai kowa ya faɗi abin da yake so a gama. Ana buƙatar ya zama cewa mutane sun samu wa'azi, mutane sun ji daɗin rayuwarsu, mutane sun samu annashuwa da sauransu. Ya kasance kuma sun gano cewa lallai wannan abin da ya faru ga waɗancan ya kamata mu ma mu wa'aztu kai ya sake faruwa da mu. Yana daga cikin hikimomin da suke sa Allah Maɗaukakin Sarki yake kawo ƙissoshi a cikin Alƙur'ani shine domin a samu hukunce-hukunce daga cikin waɗannan ƙissoshin. Qala Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti fi tafsiri. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yana faɗa a cikin tafsirinsa yana cewa walam yazal al-ulama'u ya'khuzuna al-ahkama min qasas al-umam al-madiya. Malamai har yanzu ba su gushe ba suna ɗaukar hukunce-hukunce daga cikin abin da ya zo a cikin Alƙur'ani na labaran mutanen da suka gabata. Malam yake cewa fa min zalika qaulul Malikiyya wa ghairihim. Yana daga cikin wannan abin da Malikiya suke cewa innal qariyatal jazima rubbama qamat maqamal bayyina mustadillina ala dhalika bi ja'al shahid Yusuf shaqqi qamisihi min duburin qarinatan ala sidqihi wa kadhibil mar'a fi qawlihi ta'ala wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qublin fasadaqat wa huwa min al-kadhibin wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat wa huwa min as-sadiqin falamma ra'a qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaydikun inna kaydakunna azim. Malam yake cewa kamar yadda Malikiya suka ɗauki hukunci cewa idan aka samu alama to za ta iya tsayawa a matsayin shaida, saboda wanda ya shaida ga Annabi Yusuf ya sanya cewa in dai an ga riga Annabi Yusuf ta yage ta baya, to wannan yana nuna cewa Annabi Yusuf mai gaskiya ne, kuma yana nuna matar ƙarya take yi, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Surat Yusuf. Ƙarshe kuma aka samu cewa riga Annabi Yusuf ta yage ta baya, Saboda haka sai wannan ɗin ya tabbatar da cewa Annabi Yusuf mai gaskiya ne, ita kuma waccan matar akan ƙarya take. Don haka wannan sai yake nuna mana cewa lallai ana iya ɗaukar hukunce-hukunce daga abin da ya faru ga al'ummomin da suka gabata. Wannan ayat ta cikin Suratu Yusuf ta sa Imam Malik ya sanya cewa duk wanda aka ji warin giya a bakinsa, to wannan yana nuna ya sha, saboda in dai bai sha ba za a ji warin giya a bakinsa ba. Yana daga cikin fa'idoji da kuma abubuwa muhimmai waɗanda za mu samu daga ƙissoshi waɗanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake kawo mana na labaran wasu daga cikin mutane a cikin Alƙur'ani shine tathbitu fu'adin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa tatminihi, tabbatar da zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kwantar masa da hankali. Tasliyatuhu lima yusibuhu min adhal mushrikin, haƙurƙurtar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da abin da yake faruwa na cutarwar da mushrikai suke yi masa. Ma'ana lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ake bashi labarin abubuwan da suka faru na mutanen da suka gabata, to zuciyarsa za ta ƙara tabbata, kamar yadda Allah yake cewa kazalika naqussu alayka min anba'ir rusuli nuthabbita bihi fu'adak. Muna baka labarin abubuwan da ya faru da manzanni ne don mu tabbatar da zuciyarka. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar yadda manya-manyan mutane daga cikin manzanni suka yi haƙuri. Don haka lallai yana da kyau mu fahimta cewa Alƙur'ani yana da mahimmancin gaske ga rayuwar ɗan adam. Duk wani layi ɗaya da ka gani a cikin Alƙur'ani to ya ƙunshi abubuwa waɗanda suke manya, ya ƙunshi abubuwa waɗanda suke masu girma, kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi nufin hikimominsa da kuma abubuwa waɗanda suke masu mahimmancin gaske a ciki. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki yakan kawo labarai da yawa domin me? Domin ya zama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga irin abin da ya samu manzanni, wannan sai ya sa ya haƙuri idan wata cuta ta same shi. Shi yasa lokacin da wani ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna Annabi cewa bai yi adalci ba a wani rabo, sai yake cewa rahimallahu akhi Musa laqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rahama ga ɗan uwana Annabi Musa, tabbas an cutar da shi da abin da ya fi wannan kuma ya yi haƙuri. Don haka wannan yana nuna mana cewa tabbas lallai al'amura irin waɗannan al'amura ne waɗanda suke masu girman gaske, al'amura ne waɗanda kuma za su taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen yin aiki da kuma jajircewa wajen cutar da kafirai suke yi masa. Yana daga cikin fa'idojin da za mu fa'idanta da su idan muna karanta ƙissoshin Alƙur'ani shine za mu gane wasu abubuwan yadda suke a haƙiƙaninsu, saɓanin yadda muke jin su a wajen wasu mutane. Kaga yanzu misali ya ɗaiɗaita a wajen Kirista cewa Annabi Isa ɗan Allah ne. Amma lokacin da kake karanta ƙissoshin Alƙur'ani za ka gane cewa Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, kuma ba shi da alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala ta fuskar haihuwa. Bawa ne daga cikin bayan Allah. Kaga idan ka karanta a cikin suratul Ma'ida da kuma suratul Nisa, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin haka. Allah yana cewa ɗaya daga cikin ayoyin, ya ahlal kitabi la taglu fi dinikum. Ya ku waɗanda aka ba wa littafi, Yahudu da Nasara, kada ku dinga wuce gona da iri a cikin addininku. Kaga sai yake cewa innamal masihu Isa ibn Maryam Rasulullah. Shi Annabi Isa fa da kuke ganinsa bawa ne na Allah, manzo ne na Allah. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam ruhun min, kuma sannan kalma ce daga cikin kalmominsa waɗanda Allah ya jefa zuwa Maryam, kuma wa ruhun min, rayi ne kuma daga cikin rayukan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta. Da haka kaga wannan sai yake nuna mana cewa ta hanyar Alƙur'ani da kuma ƙissoshi da labaran da yake kawo mana, za mu gane wasu daga cikin al'amura waɗanda ba mu san haƙiƙaninsu ba, ko kuma muke jin jita-jitarsu a wajen wasu. Da haka shi yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bayanin irin yadda aka ɗauki cikin Annabi Isa da kuma yadda aka haife shi da yadda babarsa ta zo da shi yana tsumman goyo zuwa ga danginta. Kaga da Allah ya gama sai ce zalika Isa ibn Maryam qaulal haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan fa shine haƙiƙanin Annabi Isa ɗan Maryam, zancen gaskiya wanda suke yin jayayya a kansa. Don haka abubuwa da yawa wanda mutane suke yin saɓani ko kuma wanda ba su gama sanin haƙiƙaninsa ba, to da yawa za ka ga wannan abin ya fito a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa inna hadhal qur'ana yaqussu ala bani Isra'ila akthara alladhi hum fihi yakhtalifun. Wannan Alƙur'anin da kuke gani yana ba wa banu Isra'ila labarin mafi yawan abin da suke yin saɓani a kansa. Da haka wannan kaga yake nuna mana cewa lallai duk lokacin da ya zama mutum yana karanta Alƙur'ani, to wannan zai taimaka masa wajen ya gano abubuwa da yawa waɗanda asali bai san haƙiƙaninsu ba, waɗanda asali bai fahimce su ba yadda ya kamata. Yana daga cikin abubuwan da za mu amfana da su a lokacin da muke karanta ƙissoshin Alƙur'ani waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba da labaran wasu daga cikin al'ummomin da suka gabata, shine za mu yi koyi da manzanni. Sheikh Abdurrahman bin Nasir Sa'adi yana cewa wa fi qasasihim aidan ibratun lil mu'minin. Tabbas a cikin ƙissoshin nan na annabawa akwai abun lura ga muminai. Yaktaduna bihim fi jami'i maqamatid din, za su yi koyi da su a cikin dukkan abubuwan da suke na addini, fi maqamit tauhid wal qiyam bil ubudiyya wa fi maqamid da'awa was sabri was thabati inda jami'in nawa'ib al muqliqa. Za su yi koyi da su akan dukkan abubuwa na da'awa da kuma na haƙuri da kuma na tabbatuwa akan dukkan wasu abubuwa waɗanda suke na baƙin ciki. Wa fi maqami sidqi wal ikhlasi lillahi fi jami'il harakati was sakanat wa ihtisabil ajri was thawabi min Allah ta'ala. Sannan kuma za su yi koyi da manzanni a gurare da yawa a tashinsu da zamansu da kuma yadda suke neman lada a wajen Allah. Yanzu kamar mu da muka zo a bayan nan, idan ka ɗauka yanzu misali kana karanta ƙissar Annabi Nuh da irin yadda mutanensa suka ba shi wahala, suka ƙaryata shi da sauransu, amma duk da haka yana musu fatan alkhairi. Haka idan ka ɗauki ƙissar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ma mutane su jefe shi, malikul jibal, malakul jibal, mala'ikan dutse ya zo zai hallakar da su, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai ba mamaki Allah ya fito da wasu daga cikin tsatsansu wanda za su yi imani da Allah ba su yi shirka da shi ba. Kaga wannan zai nuna maka irin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake lura da bayi da kuma irin yadda yake ba su mahimmanci da kuma haƙurinsa. Ta yadda mu ma yanzu lokacin da muke yin da'awa, idan wani ya cutar da mu ko kuma ya yi mana wani abun, mu ma sai mu yi haƙuri akan abin da ya mana. Kaga wannan sai ya sa mu ƙara daraja, wannan sai ya sa mu ma mu zama mutane masu mahimmanci waɗanda suka san ciwon kansu. Yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda za su taimaka mana wajen karanta ƙissoshin Alƙur'ani shine mu gane cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala yana tabbatar da imani da shi cewa shine abu mafi girma da kuma yin aiki saboda shi tsantsa. Yanzu misali idan ka karanta Suratul Araf, kowanne annabi idan aka zo kissarsa zai ce ubudullaha malakum min ilahin ghairu, ku bauta wa Allah ba ku fa da wani Ubangiji in ban da shi. Ubudullaha malakum min ilahin ghairu. Haka Annabi Hud ya faɗa mutanensa, haka Annabi Nuh shi ma ya faɗa. Haka Annabi Saleh da ya zo daga bayansu shi ma ya faɗa. Sannan za mu gane girman tauhidi da kuma girman aikin da'awa zuwa ga Allah. A cikin suratul Shu'ara kowanne annabi idan ya zo zai ce wa ma as'alukum alaihi min ajr. Ni fa bana buƙatar ku ban wani lada, in ajri illa ala Allah. Da haka duk lokacin da kake karanta wannan zaka gane girman da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Za kuma ka gane cewa lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi nufin alkhairi ga wannan da'awar. Sannan kuma za ka gane cewa lallai babu wani abu wanda ya fi kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala girma, kamar yadda Allah yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wani zance, babu wani abu mafi girma wanda ya fi girma fiye da kai kira zuwa ga Allah. Mutum ya yi kira zuwa ga Allah kuma ya ce ni tabbas ina daga cikin musulmai. Don haka lallai yana da kyau mu sani cewa al'amura da suke faruwa a lokuta da yawa suna faruwa ne saboda rashin komawa zuwa ga Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin manya-manyan abubuwa muhimmai waɗanda za mu amfana da su a lokacin da muke karanta ayoyin Alƙur'ani shine za mu fa'idanta da tabbatar da cewa za a tashi alƙiyama. A abubuwa da yawa na ƙisoshi da Allah yake kawo mana, to za mu fahimci cewa Allah yana so ya tabbatar mana da cewa lallai akwai tashin alƙiyama. Kaga yanzu idan ka fahimta a cikin suratul Kahf da Allah yake ba da labarin mutanen kogo yana cewa wa kadhalika a'atharna alaihim liya'lamu anna wa'dallahi haqqun wa anna as-sa'ata la rayba fiha. Haka yanzu idan ka ɗauki ƙissar Fir'auna da Allah Maɗaukakin sarki ya wannan ya kawo ƙissar sai ke cewa annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Za a dinga kai su ana yi musu azaba da safe da yamma. Sai ce ranar alkiyama kuma, ranar da lahira za ta zo, to suna da wata azaba mai raɗaɗi mai girma. Kaga a nan gurin za ka fahimci cewa akwai alkiyama tare da cewa kuma ƙissoshi ne ake karanta maka. Saboda haka wannan zai ƙara nuna maka girman manufofin shari'a, wannan zai ƙara nuna maka cewa lallai sanin wannan ilimi yana da muhimmanci. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare ne da gidan tibin Wisal Hausa inda muke muku bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Insha Allahu ta'ala za mu je hutu rabu lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.